Wannan makaranta ta musamman ce. Duk wani yaro ɗan Kano wanda yake bai wuce shekara 25 ba, kuma bai ƙasa da 15 ba, kuma wanda ya haddace Alƙur'ani, wannan shine mataki na farko za ka nuna mana cewar ƙwaƙwalwarka na ja.
Alhamdulillah, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Allah ya kamu wani zamani wanda muke jiran wannan lokacin, gashi Allah ya kawo mu. Dangane da wannan hoɓɓasa da wannan namijin ƙoƙari da wannan bawan Allah ya yi, tsohon gwamnan jihar Kano, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, a matsayina na ɗan tsangaya kuma ɗan cikakken ɗan jihar Kano wanda na fito a ƙaramar hukumar Birni, to lallai ina da say akan wannan al'amari. Farko, mune wa Allah godiya da ya nuna mana irin wannan rana da wannan bawan Allah ya ƙaddamar da wannan santa ta Alƙur'ani, wadda kamar yadda na samu labari, ban halatta ba, ya ambaci santar, ya raba sunan mahaifinsa domin neman tagomashin Allah ya kai ya sa a mizanin iyayensa. To wannan kadai ya isa ka gane wannan bawan Allah mutum ne mai hangen nesa ko mai hankali, mai aiki da sauraron malama bisa abin da suke koyarwa a addinance. Tunda wannan hidimar da ya yi wa iyayensa ɗin nan yana daga cikin abu muhimmi da ake kiransa a sadaka jariya. Yana daga cikin abin da yake muhimmi da ake kiransa sadakatul jariya, farko kenan. Sannan na biyu, tunda an tambaye ni, ni ba ɗan siyasa ba ne, amma mu Allah ya aje mu mun zama iyayen al'umma. Ko mutum ya ki ko ya so, Alkur'ani shi ke jagorancin al'ummar musulmi, kai har ma wanda ba musulmin ba. To a ɗan abin da muka fahimta a wannan littafi Alkur'ani, wanda za mu ce idan ana gado mun gada, don godiya ga Allah ba fakari ba. Kuma mun yi gwagwarmaya a cikin sha'anin wannan littafi wajen koyo da karantar da shi da kuma tsokaci shiga da fita bisa yanayin yadda tsangaya take. A yadda tsangaya take ta zama abar tausayi. Irin waɗannan bawan Allah muka rasa, ire-irensu muka rasa da tun a siyasa. Da tun farko Allah ya bamu irin wannan bawan Allah, to da wato 'yan tsangaya ko kuma masu karatun Alkur'ani da ba su ga irin abin da suke gani kwana-kwanan can ma sun ga gani, kuma duk duniya ta san haka, na rashin jin daɗi da tsangwama da tsana da ake wa almajiri ko kuma almuhajir. Shine kalmar ma da ake bata mana, almajiri daban, mu sunanmu almuhajir, wanda ya taso ya ƙaura domin ya zo ya san Allah, ya san hukuncin addininsa, shine muhajir. Tsarin da aka ɗauko, ana so yaran da suka samu haddar Alkur'ani daga 15 years to 25 ko 25 years, wannan su ake nema domin a zamanantar da su, ma'ana su samu ilimin zamani a shekara ɗaya, a ba su shaida ta gama primary. Sannan secondly kuma shekara ɗaya ita kuma za ta zama su samu certificate na shaidar kammala secondary. Daga nan ne kuma shi tsohon gwamna, Allah ya saka masa da alkhairi, kamar yadda na samu labari, zai ƙoƙarin hoɓɓasa yadda aka ɗauki wasu kwanan nan, mai geography, mai history, mai agric, mai kaza, mai kaza, ko duk mun sani, an ɗebe su zuwa ƙasashen waje don su je su ƙaro karatun nan. To ya sha alwashi, kamar yadda na ji, cewar yana so su ma waɗannan 'ya'ya ne kuma Kanawa ne, kuma sun cancanci su ma a kyautata musu, domin su ne ma idan aka ba su irin wannan training ɗin za su buwaya, ma'ana buwaya ta alkhairi. Duk wannan kyarar da ake wa almajirin Alkur'ani, to a hakan idan mun samu dama Za a kutsa, ba abin da ba za a yi da mu ba, insha Allah. Mu makaranta Alkur'ani, ba wasu mutane da suka zama mudubi na rayuwar al'umma, mu ne ya kamata haka, kuma haka ya kamata. Saboda haka ko menene daga wurinmu ya kamata a ɗauki samfur na alkhairin rayuwa. An fahimta? Don haka ba mu da buƙatar cewa wani abu anan, illa ina kira ga iyayenmu, iyayen tsangaya, da su karɓi wannan alkhairin da ya zo mana. Wani abu ne wanda muke fatansa tuntuni, muke so mu ko duk inda kai masoyi guda ɗaya kai same shi, so kake gobe jibi masoyan nan su yawaita, ko ba haka ba? To muna fata yadda wannan bawan Allah, Allah ya haska masa sanin girman wannan littafin Alkur'ani da sanin girman masu karanta shi. To ai mune wa kowa fata, mu dama haka muke, hajan mu so muke kowa ya zo ya karɓe ta babu ko kwabo. Wannan hajar ba wani wanda kai yanzu na tambaye ka kafin in ci gaba akan abin da ka tambaye ni, dan cikin birni ne kai, kuma na san kayi makarantar allo, za ka iya tuna irin tagomashin da kai wa malaminka? Ma'ana duk abin da kai masa ka biya shi? Malaminka na makarantar allo na Ƙur'ani ba zai yi ka ce ka biya shi ba. Ko ma me ma muka yi musu iyayen namu malamai, in ka kalla ba wani abu muka yi musu ba. To in ka kalli cikin society al'umma, ba wasu ba su ba mutanen da suke so su ba da abin da Allah ya ba su majanan, balash, kyauta, irin malaman Alkur'ani. Suka zo ka koya, kuma su ci da kai, su shayar da kai, har ma su ɗauki yarsu su baka. Wannan shine ɗabi'ar malaman Alkur'ani, su kuma su baka wurin zama, shine ɗabi'arsu. Ai akwai wani abu da akwai wani program da muka taɓa yi, taɓa tambaya ta a kamar yadda ake cewa yi malaman tsangaya suna kallafa wa ɗalibansu su je su yo bara ko su samo kuɗi su kama su ko kaza ko kaza. Na ce ƙarya ne, never ever, ba gaskiya ba ne wannan maganar. Tun tushe asali akwai wani abu da ake cewa kallami. Ka san kallami? Daga gidan alaramma ake fito da shi na safe, abin da ya samu abinci kenan. Yes, ka gane, duk lalacewar mai darasu alaramma sai kaga yana irin wannan. Za a fito gwargwadon halin abin da zai iya, za a fito da shi safe, rana, dare, haka ake yi. To kaga wanda yake kuma ya koyar, baka da lafiya shine kaza shine. Saboda haka wannan mutanen ba wasu mutane da suka kai alkhairinsu. Kuma a yi haƙuri, ba don na zama daga cikinsu ba, ƙur'anin nan na kowa ne, duk musulmi nasa ne. Yawwa, kar a kalla cewa saboda Miftahu ko dan ya fito tsatsan Alƙur'ani ko dan makarancin Alƙur'ani ne. A'a, magana ce ta gaskiya. Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, babu abin da za mu ce da shi sai dai mu ce Allah ya saka masa da alkhairi.
Ya biya 'yan tsangaya.
Alhamdulillah, ko yanzu ai zo ka ci tuwo ta fi tuwon daɗi, ballantana ko muka tuwon nan ma cinsa ake ko. Yawwa, mu ba ni ba ɗan siyasa ba ne, amma kamar yadda na faɗa a farkon program, Allah ya aje mu don mu faɗi gaskiya. Mu iyaye ne, wanda duk ya zo da daidai za mu yaba masa, mu mara masa, mu ƙarfafe shi, mu ƙarfafi gwiwarsa kan ya samu ci gaba akan wannan al'amarin. Wannan hanyar da wannan bawan Allah ya ɗauko, ba wata hanya mafificiya wacce darajar ɗalibai ko kuma darajar 'yan tsangaya za ta yi tasiri ta haɓaka fiye da baya sama da irin wannan tunanin da Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya zo da shi. Ka san mai dalili? Shi yanzu ai idan misali abin da Khalifa Sheikh Ishaq Rabiu ya yi, Allah ya gafarta masa, ka fahimta, ko abin da irin Dr. Faruku Gwani Faruku ya yi da sauran makamantansu, kai ko da Abdulsamad Ishaq Rabi'u ne ya yi, watakila an tashi za a ce ai saboda ɗan cikin abin ne. Amma wannan bawan Allah, kowa ya san zunzurutun ɗan boko ne, ɗan siyasa, sai dai yana da ruhi gwargwadon nasa na addini, kuma wanda ba a taɓa expecting zai zo da irin wannan tunanin ba, kuma gashi shine ya zo da irin tunanin. To da za mu samu irinsa, ire-irensa, a ce mu samu irinsa 10 a arewacin Najeriya, to rawa za ta canja, kiɗan zai canza na maganar tsangaya. Kawai illa iyakar ina so kullum mu riƙa insafi, su iyayenmu na tsangaya su riƙa kyautatawa 'yan uwa zato. Mu da kamar muke wakiltar su muke shiga irin wannan wurin mu yi magana, ba muna yi ba ne saboda neman wani abu a duniyance.
Kar mu kawo wani abu na son zuciya a cikin wannan al'amarin, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa: "Zannu bil mu'minina khairan." Abinda ake da buƙatar musulmin ƙwarai kullum, dan uwanka kai masa zato na alkhairi. To wannan abin da wannan bawan Allah yayi, kamar tambayar da kai, yana daga cikin ire-iren abubuwan da za su haɓaka tsangaya. Gashi ya karɓi bayan Allah nan hannu biyu biyu, ya mai da su ‘yan uwansa ne dama, ya jawo su jikinsu, ko ba haka ba? To kaga in wani abu kake ji na takamar isuwa ta mulki, to bana jin a simfin abin da na faɗa sun kai matsayinsa, ya huce wannan matsayin. To kaga in an samu ire-irensa suna ɗago da irin wannan tsangaya, to sai ka ga al'amari ya zama ya yi kyau. Kawai dai abin da nake kira, kamar yadda ka faɗa Malam Saharawi, wato yanzu kai ma ɗan tsangaya ne, mahaddacin Alkur'ani ne kai, kuma graduate ko? To wannan ai abu da daɗi, ko ba haka ba? To haka muke so a samu waye, saboda shi kowane irin ilimi yana da alfanunsa a lokaci, kowane irin ilimi. To ballantana kuma da me za mu kare wannan addinin namu da Alkur'anin, tunda zamani ya zo, Allah kuma shine zamani, ko ba haka ba? Tunda Allah shine zamani, da me za mu kare wannan addinin namu? Sai mun shiga mun yi gwagwarmayar rayuwa, ilimin da ba mu sani ba wanda zamani duniya take amfani da shi, mu yi ƙoƙari mu fahimci shi don mu kare. Kada iyayenmu na tsangaya su kalli kamar za a hana su karatun allo ko waye. Ni da nake maganar nan, ni ma dan karatun allo ne, shi ya haife ni, bani kuma da wani abu sama da karatun Alkur'anin nan. Ko yanzu ma da kuka zo, ko abin da kuka same ni akai kenan. Amma na fahimta, wato shiga a kutsa ɗin akwai alfanu a ciki, ko don kare martabar addininka da wannan littafin Alkur'ani. Yawwa, su kuma muna kira ga iyaye na gari, sarakuna da attajiranmu da manya-manyan shugabanninmu na siyasa, da lallai su sani Alkur'ani nan fa nasu ne, duk musulmai ne su, kuma wajibi ne a kansu, kamar yadda Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, Allah ya saka masa da alkhairi, ya kwatanta irin wannan abin, kar a yi kyashi, kar a yi hasada, a taya shi. Mu ji gobe ko gata ko jibi wani ma ya buɗe irin wani wannan conference ɗin, a ce a zo yana neman makaranta Alkur'ani. Da haka da haka, yi hidimta wa masu karatun Alkur'ani ibada ne, wallahi ibada ce. Kuma duk wani abin da kake nema na biyan buƙata za ka same shi ta irin wannan hanyar. Ko kukan kuɗin nan, idan an kalle 'yan jarida wanda kuke kusa da addini, kuke harkar addini, to za a ga nutsuwar ku ta bambanta da waɗanda ba harkar addini suke ba. Akwai albarka a cikin irin wannan. Zan rufe da shi, bai wuce na karewa wannan bawan Allah addu'a ba, bai wuce kuma na fatan iyayenmu, iyayen tsangaya, su karɓi wannan tagomashin hannu biyu biyu ba. Akwai alkhairi a ciki, akwai alfanu a ciki. Sannan na wa shi gwamnanmu, Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, fatan alkhairi. Muna jin daɗi da irin abubuwan da gaskiya yake mana mu Kanawa, na tagomashin da yake zuwa mana da shi a iya ɗan lokacin da Allah ya bashi wannan jagorancin namu. Mun ga yayi rawar gani. To Allah Ta'ala ya biya masa bukatarsa, kuma Allah ya yalwata kirjinsa, Allah ya karfafi gwiwarsa, Allah ya bashi mashawarta na ƙwarai waɗanda za su ci gaba da taya shi ayyukan alkhairi. Kuma muna fatan duk wani abu da zai dame shi, Allah kai masa maganinsa. Wajibi ne kai wa shugabanka addu'a. Yawa, kar a kalle ni alaramma a ce ko ina da side. No, no. Yawa, wannan addini ne ya koyar da mu haka. Dole dai shine shugaban mu halinyan yanzu. To ko menene dai, muna masa fatan alkhairi. Allah ya tsare darajarsa, ya tsare mutuncinsa, kuma ya masa jagoranci, ya ba shi nasarori masu ɗimbin yawa a rayuwarsa gaba ɗaya. Allah ya taimaki jihar Kano, ya taimaki kuma masu taimakawa addinin Allah. Kuma da kuka zo muka yi wannan program da ku, Allah ya saka muku da alkhairi, ya biya bukatunku duka. Allah ya sa mu cikin ceton Alkur'ani. Muna fata Allah ya sa Kano ta zama kowa a ce Alhaji Malam Gwani, kowa ya zama a kowane fanni kake amma da Alkur'anin nan.
Mu burinmu kenan, haka muke fata da duk Kano Kanawa za su zama, duk ɗan Kano ya zama mahaddacin Alƙur'ani. Ni ba ni da buri da ya fice haka kuma.